الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 18 ga watan biyu shekara ta 1438 hijira annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya dace da 18 ga watan 11 shekara ta 2016 a lissafin wato Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya darasi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka na Alfusul fi Sirati Rasul na Imam al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Kasir al-Qurashi ad-Dimashqi, Allah ya ji kansa da rahama. Ina jin darasi ɗaya muka yi kawai a cikin littafin. Ha, mun yi muqaddima, yau ne za mu fara wato ainihin farkon littafin bayan muqaddima da muka gabatar. Darasi na biyu, malam ya ce siratuhu sallallahu alaihi wasallam wa ghazawatuhu. Shi da wannan littafi yana magana ne akan Annabi alaihi salatu wasallam gaba ɗaya, sirar manzon Allah ne complete a cikinta. To yanzu abin da zai fara yi mana magana dangane da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunansa da salsalarsa da ina ya tike, tunda shi ne dai na ƙarshen annabawa. Ya ce sirarsa da yaƙuƙukansa. Idan an ce sira, abinda ake nufi shine rayuwar, labarin rayuwar wani mutum shi kadai shine sira. Amma an ce tarihi, ina so mu fahimci wannan bambancin saboda ana yawan faɗa a baka. Idan an ce tarihi, kamar tarihi ya fi faɗi, tarihin Kano, tarihin Najeriya, tarihin duniya, tarihin kaza. Amma in an ce sira, to na wani mutum ne shaks guda ɗaya. Kamar misalin sira Annabi, sira Abubakar, sirar wane ne, amma ba a cewa sirar Kano. Ina jin ba ku taɓa jin an ce ba sirar Kano, sirar duniya, sirar Makka, sirar Madina. A'a, sai dai a ce tarihin Makka, tarihin Madina. Wannan yana da muhimmanci mu fahimce shi. Kenan yanzu wannan littafi da ya ce Siratu Rasul, ana nufin wani abu ne da ya shafi Annabi alaihi salatu wassalam shi shi kadai, sai dai kuma duk abin da yake da alaka da shi, matansa, yaƙuƙukansa, ‘ya'yansa, dukkan mu'amaloli suke da alaka da shi. Abu na farko, zikiru nasabihi sallallahu alaihi wasallam, bayani akan nasaba tasa, dangantakarsa. Na farko dai, huwa sayyidu walad Adam, shine shugaban wato dan Adam gaba ɗaya. Kaga wannan babbar magana ce. Duk duniya da Allah ya yi ta, in dai mutum ne to dan Adam ne. Shi yasa aka ce shi dan Adam, dan Adamu kenan, dan Adamu, dan Annabi Adamu. Annabi Adam shine annabin farko da Allah ya halitta, ya halicce shi da hannunsa da ya dace da shi, da hannunsa. Sauran mutane ana halittar su ne tsakanin mace da namiji, haihuwa ko? Amma shi Annabi Adam da hannunsa Allah ya halicce shi. Ya Iblisu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, astakbarta am kunta min al-alin. Ya kai Iblis, shedan, mai ya hana ka kai sujjada lima khalaqtu bi yadayya, da abin da na halitta da hannuna? Kaga wannan sharaf, ɗaukaka ne. Girman kai kake ko kuma kana ganin cewa kana cin waɗanda mutane ne maɗaukaka ko halitta maɗaukaka da ba za ka yi wa Annabi Adamu sujjada ba? To Annabi Adam ya samu wannan matsayi da ɗaukaka. Matarsa kuma aka halitta masa ita Hawwa'u daga wannan ƙashin haƙarƙarinsa ɗin nan, aka karci ɗan nama haka aka halitta masa ita, suka zama tare. Allah ya ce na haɗa ku zama mata da miji. Daga nan aka samu sunnar rayuwar mace da namiji. Wannan sai yake nuna kullum ita mace tana ɗamfare ne da mijinta. Ban sani ko kuna fahimta na. Waɗanda suke so su nuna Da mace da namiji ɗaya ne, ba ɗaya ba ne a ko'ina. Shi Allah ya halicci ɗa namiji ne don ya ɗauki nauyin mace, ya kula da mace. Kaga da aka zo halitta sai aka yanki wani abu na jikinsa aka ɗan fara masa, ma'ana aka ciro shi aka halitta masa, sai zama kullum tana tare da shi. Kenan ya kamata mace tana da alaƙa sosai da mijinta. To shine za ga wannan tausayin, namiji sai je auro mace bai santa ba, ba dangin iya ba na baba, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ɗauki nauyinta a rayuwa, ya mata kaza, ta masa shirme kuma ya yi haƙuri. So kuma wannan yana nuna cewa ashe addinin Musulunci addini ne da yake kula da mace. To shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam, duk wani annabi da ka sani a duniya ko wani mutum da ka sani a duniya dole yana da alaka da shi, saboda shine wato asalin halitta ga baki ɗaya. Abun mamaki, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawa gaba ɗaya shine annabin ƙarshe, amma kuma sai Allah ya fifita shi, yace shine mafifici a cikin su. Ma'ana duk annabawa wanda ya kai shi, sayyidu walad Adam, shugaban wato dan Adam gabaki ɗaya. Haka Imam Muslim ya rubuta wannan hadisi, wannan gabar kadai, cewa huwa sayyidu walad Adam. Abu Dawud ma ya ruwaito shi, Imam Ahmad ma, duk sun ruwaito wannan hadisi din. Kamar yadda Annabi ya faɗa a wata riwaya, ana sayyidu waladi Adama yawm al-qiyamati wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabru wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Da kansa annabin ya faɗa ce ni ne shugaban ɗan Adam gaba ɗaya, babu wani mutum sama da ni, kuma ni ne mutum na farko da ƙasa za ta buɗe na fito duk duniya bayan an mutu, za kuma a tashi kiyama ba. Allah ka ba mu tashi mai kyau, kuma ka ba mu sa'ar tafiya. Allah ka mana arziki, ka sa mu tafi a sa'a, ka yafe mana kurakuranmu ya Allah, kada ka kama mu da laifuffukanmu. Wanda zai fara tashi ya yunkura ya buɗe ƙasa, ko ƙasa ta buɗe ya fito duk duniya gaba ɗaya bayan an kwanta, dan sai Allah ya kashe kowa tukunna ya tashi kiyama. Sai ya zama a duniya ba abin da ya sauran ba Allah ba. Min al-awwalina wal akhirin, na farko da na ƙarshe. To sai Allah ya girmama annabi ya ce ƙasa ta buɗe ya fara fitowa. Ina Adamu, ina Nuhu, ina Musa, ina Dawuda, ina Suleiman, ina Ibrahim, ina ina ina, duk suna kwance, sai annabi ya fara tashi. Fa in dalla hada ala shay, in wannan yana nuna wani abu, to yana nuna mana daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan labarin ba shine ba, wannan labarin ba shine ba, saƙon shine in ya ce kai kai. Ai ƙwarai da gaske, ka san mutanen mu akwai san labarin sirar annabi, ana ya Rasulullahi, ya manzan Allah, kaza aji amma in ya ba da umarni ba ra'ayi ba. Mutum ya wayi gari yana yakar abin da annabi ya zo da shi. Mu Muhammadawa ne, mu masoya manzan Allah ne, baya Rasulullahi ya ba, amma kuma yana cikin waɗanda suke faɗa da abin da annabi ya zo da shi. To wannan shine main important points ɗin da ya kamata mu yi taking note. In ka san matsayinsa da darajarsa, ka yarda Allah ya girmama shi, idan ya faɗa ka bi kurin shi kenan. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Yace kuma ni ne mutum na farko da zan fara neman ceto, sannan kuma ni za a fara bawa ceton duka gaba ɗaya. Kai wannan bawan Allah, Allah ya girmama shi. Mu kuma da Allah ya girmama mu, akram kallah, sai Allah ya tashe mu cikin al'ummarsa. In Allah ga dama sai ya tashe ka cikin mutanen Annabi Musa, in Allah ya so sai ya tashe ka cikin mutanen Annabi Suleiman. To amma da ya so sai ya tashe ka cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. An gane wannan ko? To manzo Allah dai ya faɗa da kansa shine shugaban mutane. A wata riwayar, ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane gaba ɗaya ranar tashin alkiyama. Abul Qasim Muhammad wa Ahmad wal mahi alladhi yumha bihi al-kufr wal Hashir alladhi yuhsharu an-nasu والعاقب الذي ليس بعده نبي والمقفى ونبي الرحمة ونبي التوبة ونبي الملحمة ابن عبد الله وهو أخو الحارث والزبير وحمزة والعباس ويكنى أبا الفضل وأبي طالب واسمه عبد مناف وأبي لهب واسمه عبد العزى وعبد الكعبة وهو المقوم وقيل اثنان وحجل واسمه المغيرة والغيداق وسمي بذلك لكثرة جوده وأصل اسمه نوفل وقيل حجل وضرار. ابن كثير كان ya ce sunansa Abul Qasimu, baban Qasim, sai ya fara da alkunyarsa. Alkunya, su Larabawa suna yin alkunya ne don girmama mutum, kuma muna da wannan al'adar ta alkunya a da, amma yanzu zamananci ya canja mu. Amma alkunya addini ne. Baban wani, sai a duba ɗaya daga cikin 'ya'yanka sai a rinka cewa baban wani. Sunana Abdullahi, a gidana in a al'adar su ne Larabawa ba inda za a ce Abdullahi. Amma mu yanzu tun da aka zo aka wayi gari a cikin rayuwa irin ta zamananci, ba mamaki ɗanka ma ya kira sunan ka ma direct, saboda ɗan zamani ne. Kuma in kun lura a al'adunmu na iyaye da kakanni a gida za ku ji iyaye suna cewa baban wance, baban wani. Har yanzu ɗaiɗaiku ana da wannan a gida. Ko da mutum bai sa wa kansa wannan sunan ba, ya tara iyalinsa a gida ya ce ni ne wani ba, to sai ka ji ana cewa baban Momi, baban Binta, baban Musa ya dawo, baban Ibrahim, baban waye. Wannan shine alkunya. Ku ji daga sunan alkunya. To shine shi ma manzo Allah ke ce da shi Abul Qasim. Yana da ɗa mai suna Al-Qasim, sai ake ce da shi Al-Qasim. Ba su kiransa Muhammadu kawai a take. To shi yasa yana da kyau mutum ya zama yana da alkunya, ko a cikin rubuce-rubucensa ko sunansa ko littafi ko wani abu dai haka, ya zama yana da alkunya. Abu wane kaza kaza kaza, baban wane kaza kaza kaza. Wani abu ne mai kyau. Kuma ba sharaɗi ne alkunya sai mutum ya haihu ba. Ko baka da ɗaniya kake Allah ya baka nan gaba, zaka iya yin alkunya. Ga Aisha nan, ai ba ta da ɗa, amma sunanta Ummu Abdullah. Aisha ba ta da ɗa, amma sunanta Ummu Abdullah. Imam al-Bukhari ba mu san dai ɗansa ba, ba mu san matarsa ba, amma sunansa Abu Abdullah. So ashe a iya sa alkunya ko ba a haihu ba. Kuma ba sharaɗi ne sai mutum ya aure zai alkunya ba, ko yaro ne ma za a yi masa alkunya. Wa Ahmad, sunansa Muhammad wa Ahmad. Wannan suna ne da Allah ya sa masa a cikin Alkur'ani, ayoyi da yawa da Allah ya ce Muhammadu, Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. أحمد ورسولا يأتي من بعد اسمه أحمد. Da wani manzo da zai zo bayana sunansa Ahmadu. Kaga Allah ya sa masa suna Ahmad, sunan shi ne Almahi, sunan annabi ne, shine Bahaushe yake cewa Mahi. Duk wanda kaji an ce masa Mahi to ana nufin sunan annabi aka sa masa Mahi. Me ma'anar Mahi? Wanda Allah yake share kafirci da shi, daga mahayami ne. Allah yana share kafirci da shi, ya salam. Ma'ana zuwan annabi kamar tsintsiya ce mai share kafirci, alaihi salatu wassalam. Daga cikin sunanakinsa akwai alhashiru. Shi kuma alhashiru daga alhashiru ne. Alhashiru wato tashin mutane daga kiyama a kiyama. Ma'ana zuwan annabi alama ne na cewa kiyama ta kusa tashi. Shi yasa ma aka samu suna alhashiru fa, ba al'ashiru ba. Hashir, wanda gaskiya yawanci wannan sunan ba mu fiye sa shi a nan ba. Hashiru, da wahala ka ji sunan mutum Hashiru. To ana nufin daga hashiru ne. Zuwansa wani alat ne ake nuna ma cewa saura kaɗan Allah ya tashi mutane a tafi kiyama. Idan baka gane ba, ta diddigensa za a tashi mutane, bayansa za a tashi mutane kiyama, mutuwarsa alama tashin kiyama ne. Kamar yadda Imam al-Qurtubi ya ce ba ma mutuwar ba ma haihuwar annabi ma alama ce babba ta tashin kiyama.
Yana zuwa wannan yana nuna cewa Allah ya gama kawo annabawa. To bayan Allah ya gama kawo annabawa sai ya rufe duniyarsa, an gama, an cika su duniya, an kammala. Mu kuma mu ne aka jefo mu a ƙarshen, mu kuma mu ne muka fi kowa buri da neman rungumanta. Muna son duniya, ba ma so mu rabu da ita, duk wahalar da muke ciki, amma muna kankame da ita. Gashi kuma annabin da aka turo mana annabi ne ma yadda yake nuna ma kiyama ta kusa tashi. Subhanallah. Daga cikin sunnakinsa akwai al'aqibu. Kuna tare da ni ko? Muhammadun, Ahmadu, Alhashiru, Al'aqibu. Duk in kana so za ka iya sa sunan ɗanka, ba sai ka yi ta faman wahala ba. Gashi nan al'aqib. To me ma'ana al'aqibu? Alladhi laysa ba'dahu nabi, shine wanda babu wani annabi bayansa, babu annabi bayansa. Kaga wannan raddi ne ga 'yan Ahmadiyya masu cewa akwai wani annabi wai Ahmad Gulam. Sunan annabi Aqibu ya nuna cewa an rufe ƙofa kaf, babu annabi a bayan shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wannan akwai hadisai, Bukhari, Muslim duk sun ruwaito waɗannan maganganun gaba ɗaya sunnakin. Akwai al-muqaffa, sunansa ne. Akwai nabiyur rahmati, sunansa ne. Akwai nabiyut taubati, sunansa ne. Duka wannan al-muqaffa da nabiyut taubati hadisai sun zo cikin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ya ce ana Muhammadun wa Ahmadu wal muqaffa wal hashiru wa nabiyur rahmati wa nabiyut taubati. Shi da kansa ya faɗa, ya ce sunana kenan. Hadisi ɗaya ne ya jero sunansa waje guda biyar. Akwai abin da Laraba suke cewa yawan suna yana nuna ɗaukakan mutum. Sunansa da yawa ne saboda shi maɗaukaki ne, alaihi salatu wassalam. Me ake nufi da al-muqaffa din? Da al'aqibu da al-muqaffa duk ɗaya ne, ma'ana wanda babu annabi a bayan shi, kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa. Ko ka ce al-muqaffa al-muttabi'u lil anbiya, wanda yake biyo bayan annabawa. Lalle annabawa sun gabace shi kuma ya biyo bayan su, sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya ce a can wa qaffaina ala atharihim bi rusulina, atba'ana, qaffaina atba'ana kenan. Akwai daga cikin sunan nakinsa nabiyul malhamati Ibnu Abdullah. Wannan riwaya ta zo cikin Imam Ahmad da Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwwa, ya kawo wannan suna na sunan manzon Allah nabiyyu al-malhamati. Yana da cikin riwayoyin Mas'udi daga Amr ibn Murra, daga Abi Ubaidata, daga Abi Musa. Nabiyun annabi ne da ya zo da a cikin addininsa akwai yaƙi, akwai jihadi don ɗaukaka kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sunansa kenan. Wannan kaɗan ne daga cikin sunan nake Imam Ibn Kathir ya kawo, amma akwai saura. Baban shi kuma Abdullahi ibn Abdullah. Idan baka san waye Abdullahi ba, shine dan uwan Harisu. Idan ya faɗi mahaifin sai ya faɗi ƴan uwan mahaifin nashi. Ya ce sunan baban manzan Allah Abdullahi ko? To duk waɗannan da za a ambato ƴan ɗakinsu ne, danginsa ne, ƴan uwansa ne, sallallahu alaihi wasallama. Shine dan uwan Harisu da Zubairu da Hamza da Abbas, wanda ake masa alkunya Abul Fadli, da Abi Talib, duk ƴan uwan annabi ne. Sunansa Abdul Manaf. Abi Talib ɗin nan da kuke ji, Abi Talib, Abi Talib, asalin sunansa Abdul Manaf. Abu Lahab shi ma ɗan uwan baban manzon Allah ne, da Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Amma ku yi haƙuri, waɗannan da ake ambata akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. An gane ko? Yanzu kaga Abu Lahab baffan annabi ne, amma kafiri ne. Ga Qur'ani, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, hannaye guda biyu na Abi Lahab wato sun halaka, wa tabba shi ma ya halaka, shine ma'anan wa tabba. Saboda me? Shi kuma Allah ya jarabe shi wannan baffa na manzan Allah Abi Lahab, shi kuma kin annabi yake. Yana cikin baffanninsa wanda suka yi suna, suka yi kaurin suna wajen ƙiyayya da annabi. Ba shi kaɗai ba, da shi da matarsa ma suka haɗa kai, su kuma so suke su halakar da annabi. Kuma yana da kuɗi.
Allah ya bashi dukiya, shi yasa Allah ce ma gana anhu maluhu wa ma kasaba. Dukiyarsa bata yi masa komai ba, bata wadata shi da komai ba. Allah da kansa ya ce Abu Lahab yana da kuɗi, ya ce amma kuɗinsa ba su yi mai komai ba da abin da duk ya tara. Sai yasla naran zata lahab, Allah ya ce zai shiga wuta. Allahu akbar. Zai shiga wuta zata lahab, mai ruruwa, mai huruwa. Wai dan me aka yi mai wannan malam? Saboda yana kin annabi a karfakallah, baya son annabi Abu Lahab. To ba shi kadai ba, wa mar'atuhu hammalatal hatabi, da matarsa hammalatal hatab mai ɗaukan itatuwa da kaya suna sawa a hanyar da annabi zai wuce. Misali, ita matar Abu Lahab saboda kiyayya ga annabi a karfakallah, kullum a rana ta tashi sai ta bincika ta ce ina da ina annabi za shi, ai zai je wuri kaza, zai je wuri kaza. Malam wallahi sai ta bi hanyar ta jefar da kaya, sai Allah sa ya zo ya taka ya ji ciwo ya je kaza. Shine Allah ya ambato ta, bai ƙyale ta bai sa ta a tarihi. Hammalatal hatab, za a sa mata sarka na wutar jahannama, wutar Masad. Fi jidiha hablum min Masad. Dukkan su yan wutan ne. Yanzu wannan wani duka sai zo wannan ayoyin gaba ɗaya sai ce a'a, ai ba haka ake nufi ba, ai kaza kaza kaza. Babu sharaɗin dan jinin annabi a ce ba zai shiga wuta ba, ba inda aka faɗa. Yanzu wannan ɗan uwan baban shi ne, amma kin sa yake, baya son sa. Shi wannan Abu Lahab din, ƴan uwana, tunda muna magana ne akan sirar annabi, wata ran annabi ya tara mutane da Allah ya sauka masa da ayan nan ta wa anzir ashiratakal aqrabin, kayi gargaɗi da wa'azi wa danginka na kusa da kai. Wa anzir ashiratakal aqrabin, yi gargaɗi wa danginka na kusa da kai. Allah ce wa'azinka ka fara da gida. Sai annabi ya je kira danginsa gaba ɗaya a Makka, wance wance, wane wane, ya Safiya, ya baffana wane, ya wane, duk ku zo nan, ina so na ba ku labari. Ashe saƙon Allah ne da Allah ya bashi zai isan musu. Ya tara su suka haɗu a wuri guda. Ya ce to inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Yanzu idan na baku labari a bayan wannan dutse namu na Makka akwai wata runduna ta yaƙi da za ta zo ta yaƙe ku, za ku yadda da ni? Suka ce ai kware kuwa, ai mu ba mu taɓa jarraba ƙarya a tattare da kai ba. Sai ce to ina shaida muku yau ne muku gargaɗi, ku bi Allah, kada ku mutu ku je ku gamu da azaba mai raɗaɗi a wajen Allah. Ma'ana ku zama musulmi. Duk cikin taron nan malam, cikin dangin nasa, wannan bai kira ba yan uwa na gefe ba. Abu Lahab ɗin nan da muke magana shine ya daga hannu yake magana, yace ya Muhammad Ali, Muhammadu bai ce Rasulullahi ba, dan bai yarda da Rasulullahi ba ne. Ali hada jama'atana, saboda wannan magana ka tara mu, tabban laka ya Muhammad. Ya zagi annabi. Kalmar tabban laka din shine Allah ya mayar masa da martani, ai tabbaci ya da Abi Lahabin wa tabba. Dan haka ko a karatu ma in an zo sai ka ce wa tabba, saboda in ka lura a ƙarshen akwai tashdid, ya halaka, saboda wannan kalmar ita ce ya gaya wa annabi. Haka ya haƙuri da shi, ya yi ƙoƙarin wahal da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah amma Allah bai bashi nasara ba, kuma haka ya mutu. Suna cikin yan wuta, kuma haka Allah ga dama. An fahimci wannan? To yana cikin bakwanin annabi, amma duk da abin da ya zai sa a fitar da shi daga dangin annabi ba. Ai shine ai tarihi kenan. Kenan idan an zo an faɗin sirarka, ai dan wani ne kai, dan wani jikan wani, dan wani jikan wani, watakila a cikin kakanninka akwai wani wanda ya rashin kirki, dole in an zo za a jefa, ba za a tsallake shi ba. Amma rashin kirkin kakanka ai ba zai shafe ka a ce kai ma haka kake ba. Sau nawa ake samun bambancin tsakanin ɗa da uba, ko uwa da ɗa da sauransu. Ana tare da ni? To wannan Abu Lahab ɗin suna ne, amma asalin sunansa Abdul Uzza ne. Wai me yasa ake faɗin wannan sunan? Saboda a wasu littafan za ga bara a ce Abu Lahab ɗin, sai a ce Abdul Uzza. Kenan duk inda aka ce Abdul Uzza ka san waye ne? Abu Lahab ne. Kamar yadda in ka ji an ce Abdul Manaf, To ana nufin waye? Abi Talib ne. Akwai wani kuma Abdul Ka'aba, shi ma duk cikin baffanin annabi ne. Yanzu muna ambato baffanin annabi ne, shine wani suna ake ce da shi al-Muqawwim. Wasu suka ce wakila sunani, suka ce a mutum biyu ne, Abdul Ka'aba daban, al-Muqawwim kuma daban, amma sun ce abu ɗaya ne. Akwai Hajjal, shi ma baffan annabi ne, sunansa al-Mughira. Akwai al-Ghaidaqu, shi ma baffan annabi ne. To me yasa aka sa masa suna al-Ghaidaqu? Summiya bidhalika li kasrati judihi. An sa masa suna al-Ghaidaqu ne saboda yana da yawan kyauta. Allahu akbar, la ilaha illallah. Shi wannan malam al-Ghaidaqu fa ba musulmi ba ne, amma ya shahara kyauta dai a cikin baffanin annabi, karab kacab ya rufe ƙofa, shi kawai ya samu bayarwa ki, shi sa ma ka sa masa Gaidaku din. Amma asalin sunansa Naufalu ne, shine ake cewa Naufal. Ai duk za ga muna sa wannan sunan ko Naufal, shi ma sunan baffan annabi ne. Wasu suka ce a'a, Hajjal da Jira da Zirar, duk sabanin malaman sira ne. Waɗannan baffanin annabi kenan. Idan an tambaye ka baffanin annabi, to ga abin da zaka faɗa. Yana da kyau ‘yan uwana mu alƙalli mu ɗan rubuta waɗannan abubuwan, mu san su, mu sanar da ‘ya'yanmu darajar annabi, matsayin annabi a wajenmu. Ya kamata, ya cancanta, wajibi ne mu san danginsa, mu san salsalarsa. ‘Ya'yanmu su san su, su san waɗannan sunan nake. Idan ba ku yi musu haka ba, sa je su haddace sunan wasu. Wani malamin islamiyya ya ba da assignment, ya ce a bashi sunan sahabbai guda kaza, suka gagara. Aka je aka dawo, ya ce ku je har gida da babanku da mamanku duk ku ce su guda 10, sahabi 10 kawai nake so zuwa wani sati. Wallahi haka yaran suka je suka dawo. Wannan je tambayi mamansa, ce kai tambayi babanka, sahabi 10 kawai sunan, ko ba a fahimce ni ba, sahabi 10 kawai sunan kawai. Haka yaran nan suka dawo, ba wanda ya aikin nan, ya gagara. Ya ce sai na zane ku. Sai wani malami ya ce masa aka yi haƙuri, yanayi ne ya zo iyaye suka yi sakaci wajen karantar da 'ya'yansu da ɗora su akan tarbiyya ta addini. Sai ce abin da za ka ce musu, ka ce su je su kawo sunan 'yan wasan kwaikwayo da mazansu da matansu guda 10. Ya ce to na canja assignment ɗin. Ya ce aje a kawo. Wani ya ce ba sai an je gobe ma, ajin nan za mu rubuta su. Haka aka cika mai takardunsa lafiya kalau. Kar ku ga laifin yaran, abin da suke gani ne kullum shi ake samu suna gani, shi ya shiga cikin kwakwalensu. Amma wannan ɗin ba a yi musu. Makarantun islamiyyan ana buɗe su amma ba manufa, ba manufa. Ana buɗe makarantun islamiyyar ba manufa, ana yi dai saboda kishin addini. Sai a je a tara yara a ta koya musu wani wake-wake da wasu abubuwa, ka kasa gane menene. Yara shekara guda ana ba su karatun maulidi, shekara guda haddar abin da za su yi a maulidi. Duk sati sai an yi murajar me za a yi maulidi. He shada a nemo a fitar da syllabus masu kyau. Galiban zan gaya muku wani abu guda, wallahi mafi rinjayen makarantun islamiyyar da ake da su a garin nan ana tafiya ne ba syllabus. Wallahi da ka ake karantar da yara. Malami zai zo ya zauna biya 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 biya, da ya je ya gani wani littafi mai dan sauƙi da ya iya, kawai sai zo ya sa wa yara. Ba syllabus. Kun taba zuwa makarantar boko? Primary school ba syllabus, junior secondary school ba syllabus, senior ba syllabus. Da ba dan ana bin syllabus din ba, yara za su je su zana WAEC da NECO? Duk Najeriya ai musu tambaya guda ɗaya kuma duk yaran su ba da ansa, saboda suna tafiya mai akan wani tsari guda ɗaya. Amma banda makarantun islamiyyar mu, wancan ya ɗauko wancan littafin ya saka, wancan littafin ya saka, wancan kaza ya saka. Kaga akwai challenge, akwai challenge. Kuma syllabus shine ke gina ɗan adam. Ai ana duba masu yin syllabus, ai suna duba wato rayuwar ɗan adam da abin da ya fi buƙata a koya masa, shine ake cuccusawa a sawa yara.
Makarantar islamiyya ya kamata malami in ya zo zai karantar da sira a ce to ga littafi kaza, in an gama kaza, in an gama kaza shekarar farko, shekara ta biyu za a koya musu kaza, shekara ta uku za a koya musu kaza, shekara ta huɗu za a koya musu kaza, har su gama za a yi musu kaza. In an zo Qur'ani kaza ne, in an zo hadisi littafai kaza da kaza da kaza, fiqhu kaza da kaza kaza, in an zo nahwu kaza da kaza, haka ake yi. Amma da Allah gobe ko yau in ka koma makarantar islamiyyar da yaran ka suke zuwa ta unguwa, ka je ka tambaye su me ake koya musu. Ba mamaki ka ga yaron da yake aji 5 shine abin da ake koya masa ake koya dan aji 3 ko dan aji 2. Wannan wata tsaraba ce a hanya, dan watakila magana an ka faɗe ta za ta faɗa zuciyar wani ya yi tunani. Ba mamaki wani ya zauna sai ya tsara syllabus na makarantun islamiyya, za su yi amfani. Mu gyara, mu koya yaran mu waɗannan. Yanzu dan Allah, was it not an insult a musulmi a ce ka faɗi bafanin annabi guda kaza ka gagara? Wallahi ka fita bakin titi yau cikin musulmi ka tsaye da wani ka ce da Allah malam ga mun sunan bafanin annabi guda 5 kafin ka wuce checkpoint, za ka tara mota 100. Ko ba gaba ne? Amma kuma mu nan garin mun yi tutiya mu ne, ko ba gaba ne? To ɗabi'ar mu ce dama ba mu fiye kula da nasaba ba, harkar nasaba ba mu damu da ita ba. Yanzu nan duk in na ga dama sai in tashi wani yaro yanzu yanzu a nan gurin in ce ya faɗa min kakansa na uku, ba zai iya ba. Kawai abin da yaron ka ya sani, ya san sunan babanka, yaron ka ya san sunan ka, kai ubansa ne, larura tunda kai babu shi matsara ya ci ba zai manta sunan ka ba. Amma wallahi wataƙila ya san sunan kakanka, kakan shi, babanka. To daga baban baban babansa bai iya tuno sunan wani ba. Kuma yau in ka je gida ka zatsa yaranka, in ka je gida yau ka ce kai ga yamun sunan babana, ce wane ne, to shi kuma waye ubansa? Bai zai iya ba. Dan ba gaya masa ba, ba gaya masa ba. To ba ma ba gaya masa ba, ka gaya masa asalin iyayenka, danginka ina ma suke, ba a faɗa. Yaro kawai ya tashi ya gan shi a Kano, kuma alhali ba a Kano kake ba, daga Yobe ka zo. Kwarai da gaske. Sai ka ce ka gani asali na nan fatauci ya kawo nan, nan da ka gani nan zuwa ne, babana a wuri kaza aka haife shi, kuma asalin iyayenmu danginmu suna can garin Yobe, akwai wani ƙauye kaza a can suke, in an yi muku hutu a makaranta zan kai ku. Ka ɗauke su ka kai su. Amma haka yaranmu suke tashi kawai dai suna ganin kansu a nan. Sai mutum ya wayi gari ya zo ya samu matsala, wani ya je ya auri wata yarinya da take yarsa ce ma. Wallahi tallahi a garin nan abin ya faru. So mu gyara. Inda ba dan an kula da shi an rubuta ba, yanzu mu muna da abun alfahari da za mu zo mu ce manzo Allah dan wane ne, dan wane ne, dan wane ne, muna da shi. Sun rubuta ne amma ba ma rubutawa. Na sha faɗa a karatu yanzu yanzu nan kafin mu mutu, dan Allah mu ɗauki takarda mu rubuta a matsayin wasiya, mu ajiye ta cikin takardun masu muhimmanci da salsalar dangin mu. Kai din ka zauna ka tuno yanzu kakanninka guda nawa ka iya tunawa, ka rubuta, ka kira yayanka gaya musu, ilimi ne. Ba abin alfahari ba ne mutum ya san kanshi, ya san asalinsa. Sai an zo aure ana neman salsala, ana neman dangi, dan waye, iya dangin da ake nema ubansa kawai ake nema, amma me ya asalinsa ba a nema, ba a sani ba. To waɗannan baffanin annabin maza kenan. To za mu shiga mata kuma. Akwai Safiya, akwai Atika, akwai Arwa, akwai Umaima, akwai Barra, akwai Ummu Hakim, ita ce Albaida'u. Jama'a waɗannan gabaki ɗaya dangin ko in ce ‘yan uwan baban manzan Allah ne. Kenan gwaggwani kenan muke faɗa ko? ‘Yar uwan mahaifinka Safiyatu shine ba shi yake cewa Safiya, amma asalin sunan Safiya, akwai tashdid, Safiyatu ba Safiyatu ba. Akwai Atika, Atika da ka. Akwai Arwa, ba mu sa Arwa gaskiya a Hausa, ba fiye sa Arwa ba, sai dai lantana ko? Lantana, lantana bilbirra ne shi kawai aka ɗauko lantana ɗauko. Sai ya ƙulu su fahawa minan nasi, aka ce sai ya ƙulu sunanta, sai ya ƙulu.
Shekaran jiya wani ya bugo min waya, wai ya sa sunan wai yasa wai dalala. Wallahi dalala daga dalal, wala dallina faqad dalla dalalan mubina. Shi larabcin ya burge shi, dalalatu. Wallahi kai bugo ce yanzu kai da hankali ka sa wannan suna. Wai to malam, me ma'anar dalala din? Nace bata. Yanzu da hankali. To da mutane suna bibiyan sunan naki na musulunci aka rawaito a riwaya, da ba za su yi wannan ba. Ina fata ana fahimta. Akwai Umaimatu, shine muke cewa Umaima, muna sa wannan. Barra, ba sani ba ana sa Barra, Barratu ko? Eh, Barratu, eh, kubutacciya. Ummu Hakim ita ce albayda, Ummu Hakim albayda. To wannan dai dan baffanin annabi ne, ai wannan gwaggwanin annabi ne, yan uwan iyayensa wato mata kenan. Malam ya ce, malam ga wata fa'ida ku ji. Wa haula'i kulluhum auladu Abdul Muttalib. Kaga waɗannan gaba ɗaya ‘ya'yan mutum ɗaya ne, Abdul Muttalibi. Wa Abdul Muttalibi ne ya jama'a? Abdul Muttalibi baban Abdullahi, baban baban manzan Allah. Wannan dattijo masha Allah alaihi, duk shi ya haife su waɗannan mazan gaba ɗaya, duk da na ingatu su Abba, su Hamza, su wannan Atika, su Barra, su Arwa, su waye, duk gaba ɗaya ‘ya'yansa ne. Amma yanzu sun ce ku daina haihuwa, haka suka ce, ko ba haka ba ne? Kaga ashe haihuwa tana da alheri. Yanzu ka duba dattijan nan, ta cikin tsatsansa aka fidda annabi. Ba wai cikin duba cikin ɗansa Abdullahi, ɗansa Abdullahi sai ya haifi wani Muhammadu. Ka duba yadda masha Allah albarka alheri. Abdul Muttalib duk yayansa ne gaba ɗaya. To shi kuma me sunansa? Wasmuhu Shaibatul Hamdi ala sahihi. Duk inda ka ji ana Shaibatul Hamd, to sunan kakan annabi kenan, Abdul Muttalib, Shaibatul Hamd. Shi ma wannan Laraba suna sa Shaibatul Hamd, amma mu a nan ana dai sa Abdul Muttalib din, amma ba a saka Shaibatul Hamd din. To sai a yi ƙoƙari a rinka sawa ala sahih. To ya dawo yanzu ya dawo layin. In kuna ina so ku lura da wani abu guda, wato ba mu kai ba ƙarshen nasabar ba. Da ya faɗi manzon Allah ya faɗa mana sunan nakin shi ko, sai ya gaya mana sunan babansa ko, to sai ya tsaya a nan, sai ya faɗi ƴan uwan baban annabin. Kun gane? Da ya gama faɗan ƴan uwan baban annabin maza, sai ya faɗi mata. To sai sake dawowa shi baban manzon Allah Abdullahi, waye baban shi? Shine ya ce babansa Abdul Muttalib. Shi wannan Abdul Muttalib shine ya haifi wannan duk bayanan da muka yi ƴaƴan nan gaba ɗaya. To shi kuma shi ma Abdul Muttalib din waye haife shi? To shine za mu ɗora mu yi ta tafiya, mu yi ta tafiya, har sai mun je wani wuri can da nasaba za ta fito ƙarara mu ganta. Na'am. A'a, akwai bambanci ai, ba wai babu su ɗaya ba. Akwai, tunda suna da matan da yawa, akwai wanda 'yan ɗaki kaza ne, 'yan ɗaki kaza ne. Nan gaba in mun zo insha Allah za mu yi tafsirin su. Yace wa haula kullum auladu Abdul Muttalib, wasmuhu Shaybatul Hamdi ala sahihi ibnu Hashim, wasmuhu Amr, wa huwa akhu al-Muttalib, wa ilayhi ma nasabu dhawi al-qurba wa Abd Shams wa Nawfal, arba'atuhum duka abna'u Abd Manaf akhi Abd al-Uzza wa Abd Dar wa Abd, akwai wani Abd kuma abna'u Qusay, sunan shi Zaidu, wa huwa akhu Zuhrata bin Kilab akhi Taymin wa Yaqadatu Abi Makhzum, thalathatuhum abna'u Murra akhi Adi wa Husaysin, wa hum abna'u Ka'b akhi Amir wa Sama wa Khuzaimah wa Sa'ad wal Harith wa Auf, sab'atuhum abna'u Lu'ay akhi Taym al-Adrami, ابني غالب أخي الحارث ومحارب، بني فهر أخي الحارث، ابني مالك أخي الصلت ومخلد، ابني النضر أخي مالك وملكان وعبد مناف وغيرهم، بني كنانة أخي أسد والهون، بني خزيمة أخي هذيل ابن مدركة واسمه عمرو وهو أخو طابخة واسمه عامر وقمعة، ثلاثتهم إنن أبناء إلياس.
Akhin nasi ake ce da shi, wa huwa Ailan walidu Qais kullaha, kilahuma walad Mudar akhi Rabi'a, wa huma as-sarihani min walad Isma'il wa akhi Anmar wa Iyad wa qad tayamana. Arba'atuhum auladu Nizar akhi Qudaa fi qawli akthari ahli an-nasabi, kilahuma ابن معد ابن عدنان. فجميع قبائل الأرض ينتسبون إلى من ذكرت من أبناء عدنان. وقد بين ذلك الحافظ أبو عمر النمري في كتاب الإنباه بمعرفة قبائل الرواة بيانا شافيا رحمه الله. وقريش على قول أكثر أهل النسب، وهم الذين ينتسبون إلى فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة، وأنشدوا في ذلك: قصي لعمر كان يدعى مجمعا به جمع الله القبائل من فهر. وقيل بل جماع قريش هو النضر ابن كنانة، وعليه أكثر العلماء والمحققين. واستدل على ذلك بالحديث الذي ذكره أبو عمرو بن عبد البر رحمه الله تعالى عن الأشعث بن قيس رضي الله عنه قال: قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في وفد كندة، فقلت: ألستم منا يا رسول الله؟ قال: لا، نحن بنو النضر ابن كنانة، لا نقفو أمنا ولا ننتفي من أبينا. وقد رواه ابن ماجه في سننه بإسناد حسن وفيه: فكان الأشعث يقول: لا أوتى برجل نفى رجلا من قريش من النضر بن كنانة إلا جلدته الحد. وقيل جماع قريش إلياس ابن مضر ابن النزار، وقيل بل جماعهم أبوه مضر. وهما قولان لبعض أصحاب الشافعي حكاهما أبو القاسم عبد الكريم الرافعي في شرحه، وهما وجهان غريبان جدا. فأما قبائل اليمن كحمير وحضرموت والسبع وغير ذلك فأولئك من قحطان ليسوا من عدنان. وقضاعة فيها ثلاثة أقوال: قيل إنها من العدنانية، وقيل قحطانية، وقيل بطن ثالث لا من هؤلاء ولا من هؤلاء، وهو غريب حكاه أبو عمر وغيره. طيب. Wannan a dunkule gaba ɗaya ya ɗauko mana nasabar annabi ɗin ne sallallahu alaihi wasallam da faɗin kakanninsa wanda suka yi zurfi can. To abin da yake a nan shine kowanne mutum idan ya faɗe shi sai ya faɗi ɗansa ko kuma ya faɗi ɗan uwansa, sai ce shine ɗan uwan wane da wane dan ka gane. To shi yasa sunan nakin suke cakuɗewa, ba lallai ba ne mutum ya iya fahimta, yana ɗan wahalar fahimta sai mutum ya zauna a nitsi. Amma kowanne gaba gaba ne, wane wane shine ɗan uwan wane da wane, duk da wane da wane baya cikin nasabar da ake so. Kamar yanzu an ce maka Abubakar, idan ba gane Abubakar ba sai ka ce Abubakar ɗan uwan Musa ɗin nan, Musa kuma ɗan uwan wane. Ma'ana ba wannan Musa da wane ake so ka gane ba, ana so gane shi waye Abubakar ɗin. Misali, akwai mutumin da idan ka fahimci, in ka aka faɗe shi shi a karan kansa ba za ka san shi ba, amma an faɗi ɗan uwansa sananne sai a san shi. Ko ba gane ba? An fahimci wannan? Yawwa. Ta wani inyamuri wai an zo ana bayani, ana bayanin suna da sunan iyaye daga asalin daga abin nan sauransu. Da ya zo ya faɗi sunan sai ya ce shine wani, sai ya ce a ɗan Dangote. Aka ce Dangote, ya ce yes. Kaga an riga an sani kenan, aka yi ta dariya dai an san ƙarya yake yi, ma'ana dan a gane shi ga yadda yake, ko ba ka ba ne ba da sauransu. Malam yake cewa shine dan gidan Hashim, ma'ana Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Wahid da ake fada. Sunansa shi Hashim din Amru, shine dan uwan Muttalib. Dukkan su waɗannan su biyu a kansu ne nasabu zawil qurba yake kaiwa, ilaihi ma nasabu zawil qurba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Lalle Allah ya ce a sa mawadda, soyayya da ƙauna, fil qurba, dangi al qurba. Wannan su ne zawil qurba din annabi, dangi annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai Abdushams, akwai Naufal, dukan su su huɗu ne ƴaƴan Abdumanaf ne, dan uwan Abdul Uzza da Abduddari da Abd.
Da Abduddari da Ab ɗinnan dukansu 'ya'yan Qusayyu ne. Kun ga a cikin kakannin Annabi akwai Qusay, to shi sunansa Zaidu. To shi in baka gane shi ba, shine dan uwan akhu Zuhra bin Kilab akhi Taymin, dan uwan Zuhra ibn Kilab, shi kuma ɗan uwan Taym. Akwai Yaqaza Abi Makhzum. Dukkan su su uku ɗin nan idan ka irga salasatuhum abna'u Murra akhi Adi kenan. Akwai Husais, ‘'ya'yan Ka'ab ɗan uwan Amir ne. Akwai Sama, akwai Khuzaima, akwai Sa'ad, akwai Haris, akwai Auf. Su su bakwai ne in ka lissafo su daga can. Dukkan su abna'u Lu'ay ne. A cikin kakannin Annabi akwai Lu'ay, ko wanda ake cewa ibn Lu'ay ibn Ghalib. To wannan Lu'ay ‘'ya'yansa ne waɗannan, shine dan uwan Taimul Adrami, ‘'ya'yan Ibnai Ghalib. Ka gani, Ibn Lu'ay ibn Ghalib. To wannan Ghalib din shi ma cikin kakannin manzon Allah ne, shine dan uwan Haris da Muharib, ‘'ya'yan Fihir, shi kuma Fihir ɗin ɗan uwan Haris. Dukansu ‘'ya'yan Malik ibn akhi Salt. Akhi Salt akwai Makhlad, akhi Salti da Makhlad ‘'ya'yan An-Nadr, shi kuma Nadr ɗin ɗan uwan Malik ne. Akwai Malkan, akwai Abdulmanaf da sauransu. Akwai Kinana, za ku tuna cikin kakannin Annabi akwai Kinana, ko ba ka bane? Shi Kinana din shine dan uwan Asad da Hun. Bani Khuzaimata, ɗan uwan Huzail, shi kuma ɗan gidan Mudrika. A cikin kakannin Annabi akwai Ibnu Mudrika. Yawwa, sunan Mudrika ɗin nan Amru ne, ɗan uwan Tabikha. Sunan Tabikha ɗin Amir. Akwai Kami'a. Waɗannan guda uku salasatuhum ‘'ya'yan Iliyasu ne. A cikin kakannin Annabi in zo inda ba a yi tafsilin ba, akwai Iliyas ibnu Iliyas, ko ba ka bane? Shine akhin nas ake ce da shi. Idan baka sani ba, wani sunan nas shine Ailan, baban Kaisu. Dukkan su su biyu gaba ɗaya ‘'ya'yan Mudar ne, akhi Rabi'a. Su ne waɗanda suke sun fito fili cikin ‘'ya'yan Ismail. Kun ga an fara shiga Ismail ko? Ismail ɗin akwai Annabi Ismail, an ɗaɗɗauko sunan shi a matsayinsa na ɗan Annabi Ibrahim, wanda dangantakar shi Annabi Ismail ɗin, dangantakar manzon Allah tana tikewa ne ga Annabi Ismail. Shi kuma Annabi Ismail ɗan gidan Annabi Ibrahim ne, wanda a ƙarshe za mu zo mu kai gare shi insha Allah. Yawwa, ba wannan Ismail na annabin ba ake nufi. Wa akhi Anmar, da kuma akwai akhi Anmar, akwai Iyad. Wa qad tayammana, abinda ake nufi da tayammana wato daga Yaman ne, tayamana kai, sun je sun zauna a Yaman. Dukan su su biyu ɗinnan sun tafi ƙasar Yaman sun zauna. Guda hudun na arba'atuhum dukan su ‘'ya'yan Nizar ne, ɗan uwan Quda'a fi qawli aksari ahli nasabi. Kilahuma, dukan su biyu waɗannan ‘'ya'yan Ma'ad ibn Adnan ne. Sai ya ce a taƙaice dai dukkan ƙabilun Larabawa, fa jami'u qaba'il al-arabi suna dangantuwa ne zuwa ga man zakartu, wanda na ambata maka, min abna'i Adnan, daga cikin 'ya'yan wato Adnan. Shine ya faɗa cewa annasabu sharif ila Adnan mujma'un alaihi min ahli ilmi. Wannan iya Adnan ɗin nan ne idda malaman ilimi suka yi ijma'i a kansa, wannan dangantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan Adnan ɗin. Duk da cewa akwai wasu maganganun waɗanda ba wannan ba, amma bayan Adnan to akwai saɓani mai ƙarfi. Yawwa, kamar yadda Ibn Sayyidin Nas ya faɗa a cikin littafin Uyunul Asar, bayan ya faɗi dangantakan manzon Allah maɗaukakiya zuwa ga Adnan, sai ce hadha huwa sahihul mujma'u alayhi fi nasabihi. Ku ja layi akan Adnan ɗin nan, iya Adnan ɗin nan, nan ne an yi ijma'i akai, amma bayan Adnan to wani ce a'a wani ne wani, to kaga abun yayi nisa kenan, yayi nisa, an ta samun saɓani da sauransu. Yace wannan bayani Al-Hafiz Abu Umar Namir Annamari, shine Ibn Abdul Barr Namari, Annumari ko Annamari, yayi bayani a cikin littafin Al-Imbahu bi Ma'rifati Qaba'il Ruwati, yayi bayani mai kyau. Yace Qurayshawa ɗin nan da ake faɗa a bisa Ala qawli aksari ahli an-nasab hum alladhina yantasibuna ila Fihr ibn Malik. Su Quraish su ne suke dangantuwa zuwa ga su kansu Qurayshawan, an danganta su aina ne asalin su? Zuwa Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ne. Shi yasa aka yi wannan waƙan Qusayyun la'amrin kana yud'a mujammi'an. Shi Qusay ɗin sunan wani ne, shine ake ce da shi mujammi'an. Bihi akan sa ne jama'al qaba'ilu min Fihr. Allah ya hada al-qaba'il din waɗannan kabilu daga wato kakansu da ake ce da shi Fihr. Yace wasu malaman sun ce Quraishawan nan, yanzu mun dawo kan Quraishawa tunda annabi manzo Allah an ce ba Quraishi ne ko, to muna magana akan Quraish ɗin, asalin su Quraish, kabilar Quraish ɗin. To wasu kuma suka ce a'a, An-Nadr ibn Kinana shine asali cikin kakannin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma shine mafi yawa daga cikin malamai da muhaqqiqai suka faɗa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Abu Amr ibn Abdul Barr ya ruwaito daga Al-Ash'ath ibn Qais, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan riwaya ta zo kai shi Al-Ash'ath ibn Qais yake cewa قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في وفد كندة فقلت ألستم منا يا رسول الله؟ قال نحن بنو النضر ابن كنانة. كاغا فتو فيلي لا نكفو أمنا ولا ننتفي من أبينا. Zuwa akai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace yazo muna ce manzon Allah ba kuna cikin mu ba ya manzon Allah? Sai annabi ya faɗi inda yake, ma'ana su Qurayshawa inda suke, yace mu muna cikin daga Banu Nadr ibn Kinana ne. Shine wannan kaulin na malamai da yace wa alaihi aksaru ahli ilm. Yace ba muna bin mahaifiyarmu bane, sannan kuma ba ma koruwa daga babanmu. Galiban dangantaka iyaye maza ake bi ko ai ba mata ba. Wannan Ibnu Majah ya rawaito shi da isnadi mai kyau. Shi yasa Ash'as ne yake cewa duk ranar da aka kawo mun wani mutum yana wato yace la'uta bi rajulin nafa rajulan min Quraish, yana koran wani daga cikin Qurayshawa daga dangantakar ko asalin Nadr ibn Kinana, illa jalatu al-hadd, sai na yi masa bulala ta haddi. Tun daga annabi ya faɗa karara asalin su daga Nadr ibn Kinana ne. Wasu wani zancen na uku suka ce Qurayshawa daga Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ne. Wasu suka ce a'a, jima'uhum abuhu Mudar ne, daga babansu ne Mudar, ba wai daga Ilyas din ba. Wannan kaulani ne na almajiran Imam Shafi'i, kamar yadda Abul Qasim Abdul Karim Rafi'i ya kawo a cikin sharhinsa, kuma fuskoki ne gaba ɗaya. Wannan kauli na ƙarshe ɗin gariba ne jiddan, garibai ne. To ya magana kabilar Yaman? Kun san annabi yana da alaka da Yaman ko? Yanzu a cikin kakanninsa ba mun faɗa an ce wa ta Yamana ba, wanda sun zauna sun je Yaman. So annabi yana da alaka sosai da Yaman. Shi yasa idan kun lura ko da irin aikin hajji ko umra kuka je, kuka ga mutanen Yaman ko ga mutanen Madina, mutanen abin za ku kamar su kusan ɗaya ne, duk kusan ɗaya ne. Kawai dai irin zamani ne ya kawo aka raba boundary din, aka ce 'yan Saudiya, 'yan Yaman, amma akwai tadakul sosai da dangantaka da yawa. Wasu daga cikin 'yan Saudiya 'yan Yaman ne, da yawa wasu daga cikin 'yan Yaman 'yan Saudiya ne. Akwai kabilu da yawa na cikin sahabbai ma za ga da yawa za ka ji ana ce al-Yamani, al-Yamani, al-Ash'ari, kaza sauransu. So na faɗi wannan ne don ku gane cewa Yaman tana da alaƙa da annabi, Yaman tana da alaƙa da Saudiya, amma yau gashi an haɗa su faɗa, suna ta faɗa, ana ta kashe juna. Musulmi Turawa suna can suna ta aiki. Akwai ƙabilar Himyar da Hadramaut da Saba. Yanzu a Qur'ani ma Allah ya ambaci Saba ko, qad kana li saba'in fi maskanihim aya. Wannan Saba'u din ai a Yaman ne, ko ba ka bane? Wa gairi zalika, duka waɗannan gabaki ɗayan su min Qahtana ne, daga Qahtan suke, laisu min Adnan, ba sa cikin wato zuri'ar Adnan, daga Qahtan suka zo. Qahtaniya ita ma kabila ce mai matsayi sosai, mai daraja. Akwai manya-manyan malamai a cikinta. Wannan malamin da ya littafin Hisnul Muslim, wannan littafi da Allah masa albarka, Qahtani ne ai, kun duba sunansa, Qahtani ne. Akwai Qudaa, fiha thalathatu aqwal. Wasu suka ce min al-Adnaniya ne, Daga kabilar yan Adnan ne, wasu suka ce Qahtaniya, wasu kuma suka ce a batlun wannan Quda'a din batnun salis, la min haula'i wala min haula, baya cikin waɗancan, baya cikin waɗannan. Amma zance ne garibi kamar yadda Imam Abu Amr Ibnu Abdulbar ya roito sauransu. Minti nawa sauran mana? To, ana nuna mun lokaci yayi, da na so mu karasa mu je wannan magana akan ƴaƴan Annabi, amma dai wani sati sai mu karasa, ba mu gama dangantaka ba har yanzu. Wani sati insha Allah za mu tashi, in mun karasa sai mu tashi akan ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi, haifuwarsa kai ba ƴaƴan shi ba, alaihi salatu wassalam. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya mana arziki ya ba mu lada a ciki, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko rashin fahimta Allah ya fi mana. Gobe insha Allah ta'ala za mu ɗora karatunmu na Sahih Bukhari kamar yadda muka saba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Alaikum. Alaikum.